Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu wannan sirri da muka zo muku da shi gagarumin mashahurin sirri ne. Insha Allahu sirri ne na samun ɗaukaka da samun sutura da samun buɗi da samun rufin asiri. Wanda yake so Allah ya rufa masa asiri, ya ɗaukaka shi, ya tsare shi, ya kare shi daga sharri na iska ko sharri na jinnu. Wato shi wannan sirri, kamar yadda kuka ga mun kawo wannan abu, a sirri ne na kiran hadimi na Ayatul Kursi, wato kanda yasu. Abin da ya sa sirrin nan ana yin shi ne kwana 7 kuma da azumi. To in ba a manta ba, mun ba da wannan sirri azumin bara, inda alhamdulillah an samu ɗaruruwan mutane wanda suka samu damar yin amfani ko yin mu'amala da wannan bawan Allah. Kuma alhamdulillahi sun samu abubuwa na sutura da rufin asiri da liɗifi. To duk da alhamdulillah mun yi zobe na shi wannan hadimi kan da yasu, dama shi magana ne akan kawo kuɗi da magana akan tarwatsa maƙiya da jawo hankalin jama'a akan kasuwa. Wannan sirri ya fi dacewa da manyan malamai ko manyan 'yan kasuwa ko kuma waɗanda suke harkar tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare, ko kuma waɗanda suke so su samu zallar kasuwa cikin harkokinsu, ko waɗanda suka rasa jari suke so Allah ya ba su jari. Shi wannan sirri sirri ne na samun kanda yasu, ko waɗanda suke harkar ruƙiya, ko waɗanda suka gwada ayyuka na jinnu ko ayyuka na hadimai, aikin bai tashin musu ba. Alhamdulillahi ilimin da aka ciro na zobe na hadimi yana da matuƙar amfani. Don wannan muke ta magana akan waɗanda ba su da shi ko ba su yi ba, mutum ya yi ƙoƙari ya mallaka kafin a fita karatun, don yana da tasiri. Alhamdulillah kullum mukan samu manya-manyan addu'o'i ga waɗanda Allah ya wadata ko ya ba mu sa'ar fara mu'amala da su. Hanya ce mai sauƙi kuma hanya ce mai matuƙar riba. To a shi wannan hadimi, don da dama 'yan uwa masu harkar makaranta, wani bai ma iya bincike ba, wani bai taɓa sanin ma ya ake bincike ba, wani sai ya ba da kuɗi sannan. To shi wannan hadimi kan da yasu yadda ake, zaka samu kwalaban Binta Sudan, almuski, ɗan duwala, six flowers. To idan ka samu waɗannan turaruka, zaka buɗe six flowers ɗin nan. Idan ka buɗe, zaka tofa wa fadainahu bi zubihin azim ƙafa 1000. Zaka buɗe ɗan duwala. Idan ka buɗe shi, zaka tofa in kunta qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi innaka anta allamul ghuyub ƙafa 1111. Zaka buɗe muski, zaka karanta qalu inna samina isa ku tafi faƙalu inna samina ƙur'anan ajaba ƙafa 11. Zaka buɗe Binta Sudan, zaka karanta wannan huɗuba ta Allahumma bi haqqi arshi arshi qarshu qarshu azrashi azrashi kai kamushi kai kamushi ma dadushin namushin ajuya wasu anta kannasu wa fa'alu bi haqqi kafe ayin salo bi haqqi hayan shirahiyan adunayan asabautin ala shiri wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim alwahan alwahan al'ajal al'ajal asata asata barakallahu fikum wa alaikum. Sai ka ce ya kan da yasu ko ya Haruta ko ya Ƙaruta ko ya Muhammadu ko ya ɗan Galadima ko ya Inna Adamare ko ya Gimbiya Bilkis ko ya Marduda ko ya Zinatul Mihan ko ya Gimbiya Bilkisu ko ya Nariyatul Jinni, duk wacce kake so kai mu'amala da ita a cikin aljanu, wannan mun bayar a gwada a yi shi a gani in Allah ya yarda. Da wannan hanya da muka kawo sai ka tofa. To daga nan insha Allahu za ka je ka samo madarar shanu wacce aka tatsa ranar Lahadi. Idan ka same ta insha Allah, amma wannan hanyar fa zallar magana ne akan samun kuɗi da magana akan iska ko jinnu ko hadimi ko rauhani. Amma wannan hanya in ba a manta ba mun ba da zobanta na Nariyatul Jinnin nan da shi kansa kan da yasu. To insha Allahu sai ka zo ka raba wannan turaruka guda biyu, sai ka zuba a cikin wannan nonon da ya shafi kamar lita 1, sai ka jijjiga insha Allahu. To kullum za ka yi aikin nan, za ka ɗauko wannan zobe da shi za ka yi alwala.
Za ka ɗan ɗiga wannan nono kai alwala da shi. Bayan ka yi alwala da shi, za ka zauna za ka yi lazumin aikin, ba wani mai wahala ba ne. Za ka yi lazumin kursiyu kafa 111, sai ka zo ka yi huɗubar arshi arshi da ajibo ya kudami. To in Allah yadda kafin sati ɗaya bi izinin Allah ta'ala, duk hadimin da ka kira aka yi sati bai zo ba, to ni kuma zan baka zoben shi. Matuƙar an yi aikin nan daidai kamar yadda muka faɗa, sauran tarukan kuma za a je a zuba su sadakar jinnu. To in Allah yadda kan in dai magana ne akan mu'amala da rauhani ko hadimi, insha Allah wanda duk ka kira ta wannan hanyar insha Allah zai amsa kiranka kuma za ka yi mu'amala da shi. Alaikum salam, ai afuwa da Allah na dawo. To insha Allah haka ake wannan aiki tsawon sati ɗaya. To in Allah da duk wani iska ko wani hadimi ko wani rauhani da ka sani a duniyar jinnu ko duniya na iska ko duniya na hadimi ko duniya na rauhani, in ka kira shi ta wannan siga, in Allah da kowane ne in Allah da zai zo. Kuma in ya zo ɗin nan za ku yi mu'amala da shi. Amma waɗanda suke gwada aiki na jinnu ko aiki na tasrifi, ko aiki wanda ya shafi hadimi, wanda ya shafi zobe ko wani abu bai musu ba, da farko mutum ya duba matsala na rufewar tauraro. Sannan na biyu mutum ya nemi baƙin ruwa ya zama yana ɗiga a cikin abubuwan wanka, to insha Allah hanyoyi za su buɗe. Don neman ƙarin bayani za a kira 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria mai dubin asararu.